Assalamu alaikum warahmatullah. Labari ya hito ana yaɗawa ana cewa sojawan Amurka wai an sa yarjejeniya tsakanin Nijar da ƙasar Amurka da za a dawo da su inda base kin nan da suka zamna da aka kore su, wai amma kuma za su ƙara dawowa. Menene gaskiya wannan magana? To, da farko da yan uwa, wannan magana mu tabbatar da cewa hayaniya ce ta 'yan social media ko kuma hayaniya ce ta 'yan siyasa ko kuma hayaniya ce ta wanda ba su so ma ƙasarmu da alheri. Ku zo mu karanta takarda wanda ta fito daga ambassador kin ƙasar Amurka a cikin Niamey a Niger kenan. Wannan takardar ta fito ne bayan jakadiyar Amurka kamanta kaman ambasadori guda takwas wanda a ranar suka je suka aje takardar fara aikinsu ga General Tchiani. Takardar nan ta ce ambasadar ke ƙasar Amurka Kathleen Gibson ta aje takardanta na fara aiki ga General Tchiani. Niamey, Niger. Ambassade, ofisi kenan na ambassade na America a cikin Niamey, yana alfaharin cewa ambasadar kinsu Kathleen Gibson ta ajiye a takardance officiellement takardanta na fara aiki ga General Tchiani, abin da ya nuna cewa wannan étape ne, tafiya ce mai mahimmanci na ƙara ƙarfafa alaƙa kuma na ƙara nuna da cewa Amurka ta kama don ta kare partenariat ta, hulɗanta tare da ƙasar Niger. Sannan kuma daga bakinta ita jakadiyar ƙasar Amurka ta ce Niger da ƙasar Amurka muna da abubuwa da suke haɗa mu. A cikinsa akwai sécurité 'yan ƙasar Amurka. Siyasan ƙasar Amurka ce tana so duk inda mutanenta suke ta tabbatar da cewa suna cikin zaman lafiya. Da ƙara bunƙasa arziki a région kin Sahel gaba ɗaya, sannan kuma da bunƙasa investissement, kasuwanci kenan, 'yan kasuwan Amurka su zo su yi kasuwanci a Niger, ko kuma in akwai wasu 'yan kasuwa da kamfanonukan Niger a bunƙasa su, su ma a ya sauƙaƙa musu cikin ƙasar Amurka, daga bakin ita wannan ambassador. Sannan bayani na ambassador kuma na ofisi ya zo ya ce Niger ƙasa ce mai mahimmanci wanda suke partenariat, suke hulɗa tare da ƙasar Amurka don ƙara tsaro da yaƙi da ta'addanci a Afrique de l'Ouest, a Afirka tamu ta yamma kenan. Sannan suka ce Amurka ita kuma ƙoƙarin da take yi tare da coopération diplomatique, na harkan hulɗar diplomasiya, na harkan hulɗar sécurité, na harkan hulɗar culture kenan, al'adu, suna ƙara taimakawa kuma su yi ƙara ƙoƙari ya zamanto tsakani Niger da America a cikin ruwan sanyi a hankalce za su ƙarfafa wannan abun tsakanin Niger da Amurka. Wannan suka ce shine abun da ƙasar Amurka zata kama ma Niger a ta yi a bisa. To, wannan shine maganan da bayanin nan ya hito. Zancen cewa ƙasar Amurka za ta kama cikin wannan coopération ta yi ƙoƙari duk yadda ake a bunƙasa arziki, a kama a gyara tsaro tsakanin ƙasar Amurka da Niger, kuma abu wanda ƙasar Amurka tana yin shi da duka ƙasashe na ƙarfafa tsaro. Ƙarfafa tsaro, 'yan uwa, ba an ce wai za a kawo sojawan Amurka a Niger. Don ma ku tabbatar da magana, duk mai son karanta takardar nan ya je ya karanta. Babu a cikin bayanin nan inda kalma guda ta ce coopération militaire, hulɗa na soji, babu shi. Aka ce coopération ko kuma aka ce a ƙarfafa sécurité, a ƙarfafa tsaro. Ƙarfafa tsaro yawa gare. Yanzu sun yi zancen bunƙasa arziki. Bunƙasa arziki da idan ƙasar Amurka ta aiko kamfanoni, aka buɗe ma'aikatu, aka sama ma talakawa aiki, matasa suka samu aiki, wannan ma kun gani an yi yaƙi da ta'addanci tunda matasa sun samu abun yi. Idan kamfanoni suka zo suka bubbuɗa, aka gyara, aka bunƙasa arziki, harkokin al'adun nan da ake yi wanda suke wayar da kan mutane suna rage ta'addanci, tunda mutane suna da ganewa da cewa ta'addanci nan ba abun yi ba ne. Ƙasar Amurka tana mu'amala da ƙasashe duka. Niger tana mu'amala da ƙasashe. Har lokacin ma da ta yi zahi sosai, ƙasar Amurka da Niger muna mu'amalar mu, kuma wannan ambassador kin ba sabuwar ambassador ba ce da ta zo jiya ko shekaran jiya, tana nan ta jima, amma sai yanzu ne ta aje takardanta na aiki. Kuma dama yana faruwa a kowace ƙasa, in ambassador ya zo ba daga ya zo yake zuwa aje takardan shi ba, sai an tattara su, sai an tsara, ya ɗauki sati, ya ɗauki watanni, da ça dépend da abun da ita ƙasan ta shirya. 'Yan uwa, ba da labari na ƙarya, ba da labari mai na kawo ruɗani ba shine muke buƙata yau a ƙasar mu Nijar ko a tafiyar mu ta Sahel ba. Idan mun gani labari, kafin mu yaɗa shi yana da kyau mu tace, mu gani daga ina ne ya hito, menene tabbacin shi. Ba laifi ba ne in mun karanta takarda ko in mun karanta labari ba mu sani ba, ba mu gane ba, Mu tambaya wanda ya yi mu sani ya ganar da mu, in ya so mu kuma daga baya mu zo mu sa mu gaya ma mutane menene ya kumsa, ko kuma ba ma dole ba ne mu ba da labari wanda ba mu gane ba. Mu kama mu riƙe, 'yan uwa, mu yi hankali da labarurruka na rudani da ake badawa, tunda a yanzu nan ƙasar mu bata buƙatan shi. Kamar yadda muka ce jiya, cikin tarzoma muke wanda ana yakan mu ta hanyar electronic, ta hanyar social media. Kenan bai kamata kuma mu da kanmu mu kama muna yaƙar kanmu ba. Ba da labari yana da muhimmanci, mu tace kafin mu faɗe shi. Kuma dai kam zancen dawowar sojawan Amurka a Niger babu ita, amma dai zan mu yi hulɗa ta diplomasiya, zan mu yi hulɗa ta ƙara tsaro, zan mu yi hulɗa ta kasuwanci, zan mu yi hulɗa tare da ƙasar Amurka, kuma wannan abu ne na bunƙasa arziki. Allah ya sa ya kawo alheri ga Niger kuma ga ƙasar Amurka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.